Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 38. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Shamsiyatu Sharaini ta ci gaba da ba da su Yarima Anwar labarinta. Tana mai cewa daga bisani sai aka ji ihu da wata irin dariya mai ban firgici. Bayan shuɗewar dariyar nan da ihun, sai aka ji mai magana yana faɗa da harshen Larabci yana cewa, na ɗauki wannan yarinya, duk mai son ta sai ya ɗauki niyya domin tafiya gabashin Baharul Zalami, kogin da ke daura da ƙasar Indiya, ya je ya fanso ta ya kawo ni, ya danƙa ni a hannun wata aljana ta dinga kula da ni, wadda ita ce take bani labarin duk da na gaya muku. Ta kuma gaya min cewa iyayena duk musulmi ne. Bayan na girma sai ya ga jininmu ya haɗu da ita, sai ya ɗauke ta don kada ta gudu da ni ya kai ta wani garin. Har yanzu ban san inda ya kai ta ba. Ita kuma ta gaya min cewa ya gaya mata cewa mahaifiyata tun da ya sace ni take kuka, wanda a sakamakon haka yanzu ta makance. A halin yanzu kuwa ban san halin da mahaifana suke ba, domin wannan labarin an gaya min ne yau kimanin shekaru 3 da suka shuɗe. Kaga kuwa daga wannan lokaci kawo yanzu Allah zai iya aiwatar da komai dangane da rayar da su ko rasar da su. Tana gama bayaninta sai hawaye zuba daga idanunta. Safinatun Najarani da Bai'atul Muluki suka tausaya mata sosai. Anwar ya yi shiru zuwa wani lokacin daga baya numfasa ya ce, ya Hamsiyatu Sharaini, yanzu babu abin da ya kamata mu ci gaba da yi sai addu'a kawai, saboda a cikin labarin da kika bayar tun farko akwai ɗan uwanki Hassanuddin al-Arashi da kika ce aljani ya sace shi. To a halin yanzu dai albishirin da zan miki shine yana nan a raye, kuma Allah ne bai yi zaki gan mu tare da shi ba, domin mun haɗu da shi akan wani tsibirin dodanni da suka yi masa sarauta, mabiya ɗari ƙarshen shiniya masu bautar gumaka, waɗanda suka kwararo daga can wajen bangon duniya, masu ƙaho biyu, ɗaya a goshinsu ɗaya kuma a ƙeyarsu, suka kwararo cikin nahiyar mutane, suka kori bayan Allah daga kan wannan tsibiri suka zauna. To a nan ne suka yi masa sarauta. Bayan na sami labarin waɗannan dodanni ne, na je na yaƙe su na kuma ƙare su. A nan na haɗu da ɗan uwanki Hassanuddin al-Arashi. Bayan ya bani labarin kamar yadda kika bani, sai na koma na dawo masa da ragowar jama'ar da suka yi hijira a sashin mutanen da suka tsira don su ci gaba da zama tare. Ya yi ƙoƙarin ya biyo ni, ni kuma na ga ya yi ƙanƙantar da zan yi wannan tafiyar da shi. Don haka sai na rarrashe shi ya kuma haƙura, amma na yi masa alƙawarin in Allah ya so na dawo lafiya to zan biya ta wannan tsibiri in ɗauke shi in maida shi ƙasarsu don ya ga iyayensa. Haka dai muka rabu da shi da sauran mutanen suna kuka, ni ma ina kuka. Saboda haka sai ki yi haƙuri, idan Allah ya yi nufin haɗuwarku da shi to za ku gana da shi, da ke ba ke kaɗai ba ma har da iyayenku. Daga nan ya ce, yanzu kun ga idan Bai'atul Muluki ta samu lafiya sosai, ci gaba za mu yi da tafiya. Idan Allah ya sa a kan hanyar mu ta tafiya mun samu wata ƙasa ta musulmin aljanu ko mutane, sai in barki a can in ci gaba da tafiya don neman ƙanwata. Amma kafin haka ya kamata a ce kowace ta san yadda za ta kare kanta daga wani abu tun da ya tunkaro mu, tunda har yanzu muna cikin zama na haɗari. Daga nan ya fara koya musu dabarun yaƙi saboda shirin ko ta kwana. Hakanan suka zauna suna jinyar Bai'atul Muluki don ta sami sauƙi su ci gaba da tafiya. Wannan shine abin da yake faruwa a ɓangaren Anwar da yake tare da 'yan matan aljanu da kuma Hamsiyatu Sharaini 'yar sarkin mutane. Al'amarin Namratu Shahari da Na'arashul Aksar kuwa, bayan wucewar rundunar Sanawiyatul Azamanati sai suka tashi suka ci gaba da tafiya ka'in da na'in, ba su gushe ba a cikin wannan hali sai da suka kai ga wani makeken dutse fari babu haƙiƙanin iyakarsa, daga inda za ka fara ganinsa domin ganin haƙiƙar inda ya tuƙe. Akwai koguna daga gefensa da aka sa da ƙasansa. Tunda suka sauka sai suka ji iska mai daɗin sanyi tana bugar su. Suna ɗan kewayawa a hankali sai suka hangi waɗansu tantuna na farin ƙyalle ababen kafawa. Cikinsu an yi himfiɗu na kilisan dinare, ga akusan cin abinci ababen jerewa na azurfa. Suka shiga cikin gurin nan. Na'arashul Aksar ta sanya hannu ta yi bismillah ta buɗe akushin nan guda ɗaya, sai ta ga abinci ne a cikinsa. Kowanne ta buɗa sai ta ga haka, kuma abincin an yi shi ne a daidai wannan lokacin. Ga dukkan alamu kuwa wani mai wannan abincin yana dab da zuwa wajen.
Naratu Shahara ta ce, "To kin ga bai kamata mu tsaya a nan ba, domin na san yanzu ma'abota hidimar wannan za su zo." Narashul Aksar ta sa hannu ta ɗauki akushin nama da na zuma da dabino za su fita. Namratu Shahara ta ce, "Ya Narashul Aksar, kin san duk aikin da ka gani akwai abin da ka gani akwai mai shi. Yanzu mu ba mu kawo mun ajiye ba, idan muka ɗauka duk abin da ya same mu fa to kada mu zargi kowa sai kanmu. Gara dai ki duba saman dutsen nan ko akwai kayan itatuwa, kin ga sai mu hau mu ci. Ina ganin haka zai fi kyau." Narashul Aksar ta amince da wannan shawara, ta ɗauke ta suka yi sama cikin iska domin riskar saman dutsen nan. Suna zuwa kuwa suka ga wani makeken lambu cike da kayan itatuwa masu daɗi da zaƙi. Da suka shiga tsakiyar lambun nan sai suka ga wata ƙasaitacciyar fada an yi gininta da baƙin ƙarfe abin yaɓewa da zinare da lu'u-lu'u, abin yi wa ado da zubar jadi, gurin sai ƙamshin turare yake. Ga wata kujera nan ta dinare an girke ta domin buƙatar wanda ya mallaki wajen. Suka yi sha'awar wannan waje matuƙa, sai dai shiga wajen kuma zai zama mummunan haɗari saboda rashin sanin haƙiƙanin wanda ke zuwa don shan iska wajen. Don haka sai suka ƙaurace wajen suka ƙara shiga ciki, suka hangi wani ɗaki mai hasken gaske. Lokacin yamma ne, amma ɗakin nan shine mafi haske daga ko'ina cikin lambun. Da suka tasamma ɗakin don su shiga, sai suka fara hangen saman ɗakin waɗansu mikiyoyi guda huɗu, girmansu kamar jakai. Akwai zakoki guda biyu a ƙofar ɗakin hagu da dama, haka ransu kamar tsinin haƙoransu kamar tsinin mashi, idanuwansu kamar garwashin wuta. Akwai kumurcin maciji wani baƙi da ke kwance a harabar filin wajen. Waɗannan abubuwa su ne suke gadin abin da ke cikin wannan ɗaki. Suna tsaye suna kallon ikon Allah, sai suka ga daga cikin ɗakin wata kyakkyawar yarinya tana ta kai kawo a cikinsa cikin wani labule mai ɗaukar ido. To amma babu haƙiƙar sanin cewa bil'adama ce ko jinni ce saboda nisan da ke tsakaninsu. Namratu Shaharaini ta ce, "Amma kuma ina ganin duk daga inda yarinyar take idan an bincika mutum ce." Narashul Aksar ta ce, "Haba, nawa ne suke da irin wannan siffar kyakkyawa kuma kin gansu aljanu? Ai ba abin mamaki ba ne ta kasance aljana, sai dai kuma haƙiƙa idan har wannan yarinya ta kasance aljana to lallai babu ko shakka musulma ce duk daga inda ta fito." Suna tsaye a nan suna ta zantuka sai suka ga yarinyar nan ta fito da butar azurfa a hannunta. Ta taso ta ratso ta cikin zakokin nan da macizan zuwa wani guri inda ta samu jikin wani itacen ɓaure ta tsugunna tana alwala. Sai da ta zo wanke ƙafarta sai suka ga ashe ba aljana ba ce, mutum ce. Daga bisani da ta ƙare alwalar sai suka ga ta zo ta mayar da butar nan kuma ta sanyo wasu kaya farare tare da shamaki a jikinta. Ta fito ta sama wata siririyar hanya suna biye da ita a cikin ganyaye. Sai suka ga ta ɗauki wani makulli na zinare akan wani abun kamar tebur ta buɗe ɗakin. Ko da ta buɗe ƙofar ɗakin nan sai suka ga wani irin haske ya fito daga ciki, ga ƙanshin turare yana tashi. Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.